Rayuwar wani iyali. Rayuwar wani iyali, gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ina da tatsuniyar wani iyali. A cikin wani gari, akwai wani attajirin mai kuɗi wanda yake da mata guda uku. Matan sun kasance suna zaman lafiya a tsakaninsu. Kowacce tana da ‘ya guda biyu, ɗaya tana da ɗa guda ɗaya. Ta farko mai suna Salamatu, tana da ‘ya'ya guda biyu mai suna Salisu da Sa'idu. Salisu da Sa'idu sun kasance manyan ‘ya'ya a wajen wannan attajiri mai suna Alhaji Bala. Kowane lokaci su yake sawa a gaba wajen harkokin shi na tafi da kasuwancinsa. Haka ragowar suna baƙin ciki da yanda ya sa su a gaba, komai yakan kirawo su, komai yakan kirawo su domin su kasance su ne a kan gaba. Hatta ga karagar kasuwancinsa su ya ɗora, shi kuma yana daga gefe, su suke gudanar da komai. Matarsa ta biyu mai suna Kande, Kande ta kasance mai yara guda biyu, namiji ɗaya mace ɗaya, mai suna Hassana da Tanko. Hassana da Tanko sun kasance ƙananu a cikin ‘ya'yan Alhaji Bala. Kowane lokaci mahaifiyarsu takan yi musu nasiha akan yanayi na darasin rayuwa, kada su dogara da abin da mahaifinsu yake da shi, su dai su yi ƙoƙari su kare mutuncin kansu, namijin kuma ya ƙoƙari ya fita ya nema domin shi ma ya tara nasa. Kowane lokaci haka mahaifiyarsu take musu huɗuba akan lallai su yi ƙoƙari su tara nasu, kada su dogara da abin da mahaifinsu yake da shi. A kowane lokaci suna matuƙar bin umarnin mahaifiyarsu domin duk abin da ta ce shi suke yi, abin da ba ta so ba sa taɓa yin shi, ko da suna son su aikata, to sanadiyyar mahaifiyarsu ba ta so, haka suke yin haƙuri da wannan al'amari. Sai dai sun bambanta da ragowar 'ya'yan Alhaji Bala. Dukkanin ragowar 'ya'yansa suna sansa ne domin abin da ya tara, kuma suna addu'a Allah ya ɗauke shi a kowane lokaci domin su ci gajiyar dukiyar da yake da ita. Amma su ko ɗaya wannan baya gabansu, sun kasance masu ilimi na addini don sun fi zurfi a ɓangaren karatun addini, domin a haka mahaifiyarsu ta ɗora su a kan wannan layi. Namijin kowane lokaci yakan tafiye-tafiye zuwa ƙasashe daban-daban domin ƙarin ilimi. Duk inda ya je yakan shafe shekaru da dama domin kwasar ilimin da yake yi. Haka bai gajiya da neman ilimi a ko'ina yake. To masu kallo da saurare, ku ci gaba da min sharing da kuma ƙara danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Haka ya sami ilimi daban-daban na yanayin yadda zai kula da rayuwarsa kuma ya taimakawa na ƙasa da shi domin ya koyar da su ilimin da ba su sani ba. Matar Alhaji Bala ta uku ita ce wacce take da yaro guda ɗaya. Yaronta ya kasance namiji, kuma sannan shi ne mai bin babban. Ya kasance fitinanne, dukkanin 'ya'yan Alhaji Bala babu fitinanne sama da shi. Mutane da yawa har sukan iya cewa anya ko wannan jinin Alhaji Bala ne, saboda ɗabi'arsa da al'amuransa ya sha bamban da bambancin Alhaji Bala da kuma ragowar 'ya'yan da yake da su. Mahaifiyarsa ta kasance tana faran-faran da ragowar abokanan zamanta, sai dai takan yi masa huɗuba a lokacin da yake zaune a ɗaki daga shi sai ita, yayin da take gaya masa cewar kada ya sake ya raga wa kowa a cikin gidan nan, don haka dukkanin wanda ya masa to ya taka shi yanda yake so, ko da mahaifinsa ne. Haka wannan yaro mai suna Garba. Garba kowane lokaci yakan tata rashin mutunci a cikin gidansu har ma a wajen gari. Garba ya kasance fitinanne na gaske, mahaifinsa har baya so ya ga ya zo inda yake.
Domin ya san cewar idan har ya zo kusa da shi sai ya sa shi ya yi magana kuma ya ɓata masa rai a matsayinsa na mahaifin shi. Baya jin maganar mahaifin shi ko kaɗan. Addu'a yake yi ma Allah ya kashe mahaifinsa domin ya kwashi dukiya ya tata rashin mutuncinsa yanda ya ga dama. Mutane daban-daban sun sha kawo wa mahaifinsa, wato Alhaji Bala, ƙorafi a kan rashin mutuncin da yake musu. Amma Alhaji Bala ya kasance wanda har yayi yayi ya gaji da ya masa nasiha da faɗa. In aka kawo masa ƙara sai ya gaya musu cewar duk abin da suka ga dama su je su yi, su yanke hukunci daidai da abin da ya aikata musu. Don haka shi yanzu ya zara hannunsa da shi, babu ruwansa da dukkanin wani al'amarinsa, duk abin da ya ga dama ya je ya aikata. Daga ƙarshe dai wannan gida na Alhaji Bala, yanda suka dinga zaman lafiya a tsakaninsu, ashe ta ciki na ciki ne, kowacce tana jin haushin kowa, don haka zama kawai suke yi. Mace ɗaya ce take zaune da kowa don Allah, don haka ragowar kowacce akwai manufar da take tattare da ita. Tun daga wannan lokaci gidan Alhaji Bala ya kasance ya bar zaman lafiya da kwanciyar hankali. A kowane lokaci gidan ya kasance tamkar wata 'yar ƙaramar kasuwa. Kowane lokaci cikin hayaniya da tashin hankali suke a ciki, wato daga mazauna cikin gidan. Alhaji Bala ya fuskanci cewar ‘ya'yansa da kuma matansa ba san shi suke tsakani da Allah ba. Haka ya ƙudiri niyyar cewar to zai tattara ya kwashe komai wanda ya san cewar ya ajiye da dukiyar da yake da ita. Haka Alhaji Bala ya fara sadaka da dukiyarsa da dukkanin wanda yake neman taimako. Wani ma har gida yake zuwa domin ya bashi dukiya mai yawa da kuma maƙudan kuɗi wanda zai je ya yi al'amuransa ya kuma biya buƙatunsa. Haka Alhaji Bala sai da ya kasance ya rabar da dukkanin dukiyarsa da kadarorin da ya tara, sai da ya rabar da komai, ya taso bai da komai kuma bai ajiye komai ba, sai gidan da kaɗai yake da shi waɗanda suke a zaune. Ya ce bari ya ga ƙarshen iya gudun ruwan waɗannan mutanen. Tun daga wannan lokaci Alhaji Bala ya tattara ya yi watsi da al'amuran matansa da kuma 'ya'yansa, har waɗanda ya sa a kan ragamar kasuwancinsa duka sai da ya dakatar da kowa domin kada wani ya ga cewar ya zaɓi wani ya fifita wani akan wani. Haka Alhaji Bala daga wannan lokaci ya balaguro domin barin gari, ya rabu da su domin su gane bambancin rayuwa da kuma yanda rayuwa take tafiya. Ta kai ta kawo, bayan wani ƙaramin lokaci shekaru sun ɗan shuɗe, suka dawo suka shiga cikin hayyacinsu domin azabar da Alhaji Bala ya yi musu. Suka dawo suka zauna suka yi sulhu a tsakaninsu don ganin sun rufa kansu asiri, sun daidaita zamansu da 'yan uwansu. To masu kallo da saurare, duka-duka kun ji ƙarshen wannan tatsuniya wacce na saba kawo muku a daidai kowane lokaci. Kada ku manta ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kuna tare da ni Aminu Namu.